Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 55 na marubuciya Ummi Khairat. English West ta siya a mall ɗin hotel ɗin da ta sauka tun farko, don har lokacin ba ta saki ɗakin ba. Ta dai rufe shi amma tana ci gaba da biya, ana kuma gama shari'ar su Gimbiya Rumana ta koma. Wani haɗaɗɗen black jumpsuit ne ta da small slide jacket ɗin shi da black belt ta yi rolling. Jaka da takalmi Chanel mai tsini sosai ta ɗaure ƙafarta da shi sai ta yi kyau sosai. A ranar Gimbiya Halimatu ta taɓa ganin ainihin kamannin Kisina, ba wai Sakina da suka sani ba a baya. Sosai ta yaba da irin tsarin kyau da jiki irin na yarinyar. Godiya kam ta yi mata kamar ba za ta daina ba, tun Kisina na faɗin ta daina gode mata har ta yi shiru. Ƙarfe 7 na safe motoci na alfarma suka kai su har airport don ta jirgi za su je. Su biyar ne za su je, ita, Jamal, Waziri, Galadima sai Turaki. A yadda aka tsara, ranar da za su dawo za su sanar, sai a shirya tawagar jama'a da motocin da za su tarbi Yarima Saraki a airport. Wayarta ta zaro daga jakanta ta shiga typing masa message don ba ta son kiransa, ta fi son ta ƙarasa ta gan shi ido da ido, ta ji da daɗin muryarsa a fili. Message ta rubuta mai: "Ina kan hanyar, muna kan hanyar zuwa gida nan da awa 2." Tana ganin message ɗin ya tafi ta katse wayar gaba ɗaya tare da lumshe ido ta kwantar da kanta jikin seat. Yarima Jamal da yake kallonta a cikin madubin gaban mota ya sauke ajiyar zuciya cikin wasu irin tunaninnika da suke yawo a zuciyarsa. Ya yi fatan yayansa ya auri wannan kyakkyawar halitta, ya san kuwa za su dace sosai. Sanin yayan shi da irin halinsa ya sa ya bar abin a ransa, amma Allah ya sani shi kam tana burge shi ba kaɗan ba, kuma zai so ganinta a cikin family ɗinsu. Awa 1 da mintuna 13 ya kawo su garin manya, jirgin su ya sauka a garin manya State Airport. Ba tare da musu ba don ba sanar da ko sarkin garin shigowarsa ba, gaba ɗaya suna son su yi komai ne cikin sirri. Tunda suka ɗau hanya Jamal ke ta bin garin da ido, a ganin farko za ka san garin babbar cibiya ce ta kasuwanci don ko'ina hada-hada ce ke tashi kam kowa ba ruwan kowa da kowa. Mota uku suka yi, Kisna ita kaɗai da direba, Jamal da Waziri, Galadima da Turaki, yayin da motar su Kisna ce ke kan gaba tunda ita ta san wajen. Tafiya mai ɗan tsayi suka yi, at least minti 15 sannan suka ƙaraso gidan. Tunda suka sauka wani sabon shauƙi ya mamaye ruhinta na farin ciki ganin sa da za ta yi a lokaci guda, kuma ga farin cikin ya samu daidaito da iyayensa. Yanzu kuma da take hango gidan gani take kamar mai motar baya gudu, don sai ta ga kamar ana sake jan gidan baya, har take jin kamar ta ɓalle motar ta zura da gudu har sai ta kai. Sun yi fakin a ƙarshen gidan, a bakin ƙofar gidan bata jira komai ba ta buɗe murfin motar ta fice da sauri da ya ba wa Jamal mamaki. Shi ma bai iya jiran su Babu Waziri ba, ya bi bayanta da sauri cikin zumuɗin sake son ganin yayan nasa bayan kusan shekara 2 ba kaɗan. Saraki kam tashinsa kenan a bacci ya ci karo da saƙonta da ta tura masa, don tun jiya yake jin sa cikin wani irin farin ciki da ya kasa gane na menene. Haka kuma ya samu baccin da ya daɗe bai yi ba mai daɗi, shine har da 'yar makara da ya su lokacin da agogo ya nuna ƙarfe 8 da mintuna 20 ya farka.
Istighfari ya yi masa ya gabatar da sallah asuba tare da ɗaukar wayarsa don yin oda na breakfast, shine fa ya ci karo da message ɗinta. Daskarewa ya a wajen tsaye ya ma rasa me zai yi, sai kawai bin wayar hannunsa da ya yi yana ƙyaƙƙyafta idanu. Ko kafin ya motsa har sun kai ga ƙarasowa. Kiran sunansa da Jamal ya da ƙarfi ya sa ya ɗago da sauri yana kai kallon shi bakin ƙofar da ya ji muryarsa. A maimakon ya sauke idonsa kan Jamal, sai idanunsa suka sarƙe da na juna. Wani irin feeling yake ji gaba ɗaya ke ratsa kowannensu, yana sa su jin kamar za su shiɗe. Ji suke ji zuciyoyinsu kamar za su narke cikin wani ƙaton kogi yayin da wani abu mai matuƙar zafi game da suke jin wani abu mai matuƙar zafi game da junansu. Jamal da ke neman ƙarasawa ga yayan nasa sai ya tsaya tiris ganin abin da ke faruwa. A take kansa ya ɗaure, sai kuma ya ba kansa amsa da maybe dama suna soyayya ne, don wannan yanayin nasu na cikakkun masoya da suka yi nutso cikin kogo mai mugun zurfi ne na ƙaunar junansu. Fasa ƙarasawar yayi ya tsaya a gefe yana kallon su da murmushin farin ciki a ransa. Shigowar su Galadima da Waziri suka yi bayan sun sallami masu motocin. A daidai lokacin kuma Saraki ya kasa daurewa ya taka da sassarfa ya kai gabanta. Bai wata wata ba ya bata wata iriyar mahaukaciyar runguma da ke nuna yadda ya kewarta ƙarara a fili. Wani kuka ne ya ƙwace mata, ta shiga rera abinta a hankali cikin ƙaramin sauti kafin ta maida hannunta jikinsa, ita ma ta rungume shi tana sake shigewa jikinsa. Daga shi har ita sun ma manta akwai wasu mutane a wajen, musamman ma ita da ta san tare suke da manyan mutane, don shi har lokacin idanunsa ba su gane masa kowa ba face matarsa. Daga Jamal har su Waziri sai aka bar su da raba ido ganin Saraki rungume da budurwa ƙiri-ƙiri a gaban idanunsu. Take shaiɗan ya soma kitsa musu mummunan tunani, sai dai da sauri suka kore shi suka samu waje kan kujerun falon suka zauna. Kuma har lokacin an rasa mai ƙarfin halin da zai dakatar da su, sai kawai suka sunkuyar da kawunansu ƙasa. Tsawon wasu mintuna suna riƙe da junansu har ta ma daina kukan sai hawaye kafin ya ja baya ya ciro ta a jikin shi ya shiga bin jikinta da wani irin kallo mai kassara gaɓoɓin jiki. Ya shiga dudduba ta yana tambayar ba dai abin da ya same ta ko. Hannunta biyu ta sa ta tallafo fuskarsa tana saka masa kyakkyawan murmushinta kafin ta tabbatar masa da ba abin da ya same ta. Sannan hankalinsa ya kwanta ya ƙara ƙwaƙume ta. Jamal ne da ya ga abin nasu ba na ƙara ba ne ya gyara murya mai ɗan ƙarfi, hakan ya fargar da Kisna mutanen da suke tare. Da sauri ta janye jikinta a na Saraki tare da duban cikin falon. Ta gansu zazzaune kowanne kai a ƙasa kamar masu neman gafara. Wata iriyar kunya ce ta kama ta, ta saurin zama kan kafet ɗin ɗakin tana sauke nata kan ƙasa. Ita ma zare jikinta nashi da ta ne ya sa ya juya don yi mata magana, sai kawai idanunsa suka ci karo da siffar ƙaninsa zaune a kujera. Zaro ido ya yi waje yana buɗe baki cikin maɗaukakin mamaki. Ko kafin ya iya wani abu tuni Jamal ya tashi ya faɗa kan yayan nasa cikin sake sakin ƙaramin ƙwalla ganin wajen da yayan nasa yake rayuwa. Gidan da fat ɗin jakadiyarsu kanta ya fi wannan haɗuwa nesa ba kusa ba. Sun daɗe da rungume juna don Saraki ya ƙi sakin shi, gani yake kamar ba gaskiya ba ne, kamar in ya sake shi zai neme shi ya rasa. Sai da Galadima ya masa magana sannan ya iya sakin shi, amma hannunsa na riƙe da nasa. A haka ya ƙarasa gaban su Waziri ya gaida su kafin ya kai zaune kan kafet shi ma. Cikin kwantacciyar murya irin ta kamilalun dattijai Baba Waziri ya masa bayanin komai da ya faru a masarauta har zuwa ƙarasowarsu garin manya. Duk yadda ya so ya yi alkunya gaban su Baba Waziri kar ya kalli matarsa kasawa ya, sai da ya riƙo hannunta ya janyo ta kusa da shi Da a lokacin ji yake ita ce garkuwarsa, ƙwarin gwiwarsa kuma ƙarfinsa. Har lokacin kanta na sunkuye bata ɗaga ba, tana jin duk abin da Baba Waziri da Baba Turaki ke faɗa. Nasiha sosai suka yi wa Saraki kafin su bayyana masa umarnin Mai Martaba na su tafi da shi garin Giwa a jibi insha Allah. Bai ce komai ba har sai da suka gama magana gaba ɗaya. Ba zai yi mu bi ku a jibi ba Baba, don zan raka ta wajen 'yan uwanta a ƙasar Congo, maybe jibi ko washe garin jibin insha Allah. Kallon kallo suka yi a tsakaninsu kafin Baba Galadima ya iya magana. Ku bi mu kai da wa. Wannan yarinyar ko mu ma raka ta wajen 'yan uwanta ne, don ba mu da abin da za mu iya biyan ta, sai dai mu yi mata addu'ar dacewa da abokin rayuwa na gari da gamawa da duniya lafiya da iyayenta lafiya. Don haka a shirya tafiya tare da mu, amma kuma sai na ji kamar an ce ka zauna a gidansu ko yanzu kuma na ji kana batun ƙasar Congo. Eh, da kawunta take zaune a ƙasar nan, sai dai yanzu baya nan, so dole zan raka ta can wajen danginta don iyayenta sun daɗe da rasuwa. Nan fa aka shiga jimamin mutuwar iyayen Kisina, abin da ya karya mata zuciya kenan ta saki kuka. Haƙuri duk suka shiga bata yayin da Saraki ya daɗa janta kusa da shi ya shiga dafa bayanta alamun lallashi. Sosai hakan ya kuma ɗaure wa Waziri kai har lokacin da ya bar masarauta sun san shi da kamewa da gudun duk wani saɓo. Sai gashi a nan kuma yana ta yin abin da ya saka sa zarginsa duk da ba su so hakan ba. Daga ƙarshe dai kasa shiru Baba Waziri ya dube su sosai yadda suke zaune kusa da kusa har abin ya ɓaci da cinyar Kisina ɗaya na kan cinyar Saraki ta tankwashe ƙafa sanadin tankwashe ƙafa da ta yi. Ga kuma ɓarin jikinsa yana jikin nata. Duk na ga alamun akwai shakuwa sosai tsakaninku da juna, amma san abin da kuke bai kamata ba Ahmad, dan shaiɗan zai iya wasa da zuciyoyinku kamar wannan zaman da kuka yi, sam bai kamata ba. Haka ma rungume-rungumen da kuka yi ɗazu. Na so na yi shiru sai dai ba zan iya ba dan mu iyayenku ne, don haka ya kamata mu gyara muku kuskuren ku. Ban ga wanda in ba mu gyara ba ban ga wanda zai gyara muku ba. Ke kuma ke mace ce, duk abin da ya faru tsakaninku ke zai fi shafa, ke za ki fi cutuwa. So bai kamata ki dinga sakin jiki da namijin da ba muharramin ki ba. Ba komai yawan shakuwa ko kusanci da ke tsakaninku. Don haka ki gyara kin ji 'yata, don mu nan duk iyayenku ne, ba za mu so abin da zai cutar da ku ba. Gyaɗa kanta ta yi tana ƙoƙarin janye jikinta nesa, sai dai ya ƙi sakinta ya kuma ƙi buɗe baki ya ce komai. Sai da ya mula don kansa kafin ya ƙara tsaurara riƙon da ya mata ya buɗe baki ya ce, "Baba, Sakina matata ce." Iya abin da ya faɗa kenan ya ja bakinsa ya rufe ya bar su Baba da Jamal da kallon kallo don ita labarin da ta faɗa musu sam bata sanar da su haka ba. Haɗe rai Baba Turaki ya cikin rashin son wasa. Kai Ahmad, dube mu nan ka yi mana bayani don ban gane me kake nufi ba. Da cewa matarka ba ce, yaushe ka aure ta haka kuma me yasa ita bata faɗa mana ba? Kamar yadda ya umarce shi haka ya ɗaga kai ya shiga yi musu bayani cikin tabbatar musu da aurensu ya doshi wata na 7 yanzu da ɗan kwanaki kaɗan ne kawai ba su cika wata 7 ba. Shiru ɗakin ya yi don duk sun shiga ta'ajibin wannan batun tun bari Baba Waziri da ya fi kowa sanin irin son da ‘yarsa Laila ke wa Sarakin, sai dai ba yadda suka iya haka suka karɓi lamarin don ba za su iya komai ba sai abin da Mai Martaba ya yanke. Kwanansu 2 suka wuce ƙasar Congo inda Kisina ta ga 'yan uwa sosai wanda rabon Rabanta da garin tun mutuwar iyayenta. Kuka kan ba a magana lokacin da aka shiga labarin irin karamci da halin kirkin iyayenta. Ba su baro ƙasar ba sai da 'yan uwanta maza na baffannin babanta kusan su 15 don aiki za ta ba su a kamfaninta, kasancewar duk sun yi karatu kuma a yanzu garin an waye ba kamar da ba zamanin iyayenta. Karatunsu suke yi sosai don akwai masu masters sosai ma a cikinsu. Kwana 2 da dawowarsu ta buɗe kamfani bayan shawarar da suka yi da Saraki aka a canja tsare-tsaren wajen, duk masu masters su ta ba wa managers ɗin kamfanonin don mutane shida ke da masters, tara kuma digiri. Cikin ikon Allah aka fara gabatar da ayyukan kamfani bayan an sake tantance ma'aikata, an zubar da marasa gaskiya aka ɗebi wasu. Da wasa-wasa dai sai da su Baba Waziri suka yi sati 3 a garin manya kafin komai ya zama daidai aka fara batun tafiya garin Giwa, masarautar Daulatin Nur. Tunda suka sauka a airport gaban Kisna ke faɗuwa don bata san wace irin tarba ahalin gidan za su yi mata ba da yanzu take a matsayin surukarsu. Bata taɓa tsara yadda hakan zai kasance ba don duk a tunaninta kafin ta dawo Saraki ya riga da ya sake ta. So tana komawa sai dai ta haɗa kayanta ta koma cikin ɗaya daga cikin gidajenta da take da su ta fara sabuwar rayuwarta. Babu farin ciki ko ɗiso a ciki. Sai dai a tashin farko ya yi fatali da duk wani tunaninta na baya, ya dasa mata sabon farin ciki a lokacin da ya sanar da ita ba zai iya sakinta ba. Duk da a lokacin ta so a ce saboda santa ne ba zai rabu da ita ba, amma bata wani damu sosai ba da ya ce saboda ya shaƙu da ita, sannan kuma danginta da ya yi wa alƙawarin riƙe musu ita amana. Ashe tun bayan tafiyarta ya fara bibiyar ahalin kawu don ganin ya samo mata wani da za ta kalla ko yaya ta kira da nata. Sai dai sama da ƙasa an nemi su Momi an rasa. A lokacin ne tunanin zuwa karkara zuwa kurkuku wajen kawu ya zo kansa, shi ne fa ya je inda a nan ya ji sunan ƙasarsu wato Congo da kuma garinsu. Bayan kwana 4 ya shirya ya tafi can don so yake ya yi mata surprise duk sanda ta dawo. So yake kamar yadda ta tafi don nemo masa farin ciki shi ma ya nemo mata. A zuwan da ya yi ya tarar da yawan danginta duk ba na kusa sosai, ya tadda danginta na kusa sosai, ya sha mamaki don har sai da ya kasa shiru ya shiga yi musu nasihar abin da suka yi bai kamata ba. Sai kuma a nan ne yake jin tarihin rayuwar Kisna da bai taɓa sani ba. A lokacin wani sabon tausayinta da wani yanayi da bai san menene ba ya shiga ratsa ransa game da ita. Bai taɓa sanin irin rayuwar da ta yi ba kenan, bai taɓa tunanin abin da ya faru ba kenan, don da bai faɗa mata mugayen kalaman da ya faɗa mata a baya ba. Sam ba ta da laifi kamar yadda ya tuna abin da ta taɓa faɗa masa. Ba ta da wani zaɓi, ba ita ta zaɓa ba, zaɓar mata irin rayuwar nan aka yi. Cike da sanyin jiki ya yi sallama da su bayan ya yi musu alƙawarin kai musu ita, ya koma manya. A can ma bai yi sanya ba ya tadda Alhaji Suleiman a gida wanda shi ma a wajen kawu ya samu adires ɗinsa, sai dai ya same shi cikin ciwon ajali, amma duk da haka sai da ya gaya mai tarihin rayuwar Kisna kamar yadda aka faɗa masa a ƙasar Congo tare da roƙon shi ya riƙe ta amana. Sai ya ji wani irin abu ya rufe shi, gani yake kamar sun san gorin da ya mata, kamar sun san abin da ya faru haka ya manejin.
Ya tabbatarwa da Alhaji Suleiman akan insha Allah zai kula da ita. Kwana 2 bayan ganawarsu daga nan sun yi exchanging contact, ya sanar da shi rasuwarsa, wato ɗan Alhaji Suleiman. Da shi aka yi jana'izarsa da komai, hakan kuma ya sake sawa a ransa zai kula da ita da dukkan iyawarsa. Dawowarta ya ba wa ɗan Alhaji Suleiman aiki a kamfanin Drinks and Table Water a matsayin Chief Accountant. Busoshin algaitu ne suka ƙaru sosai fiye da da. Ɗago kanta da ke sunkuye ta da sauri ta buƙatan ginin da kallo, gabanta na bugawa kamar zai faso riga ya fito. Kula da yadda take ciki da damuwa ya sa Saraki ya sa hannu ya riƙo ta zuwa ƙirjinsa ya rungume, yana mata magana a hankali cikin kunnenta. Duk da ta samu nutsuwa da ya tabbatar mata da ba abin da zai faru, lif ta yi kwance a kansa tana sauke numfashi a hankali. Daidai lokacin da direbas ɗin motocin suka yi fakin a lot ɗin gidan sarautar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisa.